Makaranta nake, ina da wani abu da ya wuce karatu ne?
Bayan ni?
Sai ke.
Yau. Kai. Allah ya sa dai a baku.
Amin.
Kuwa in tambaye ka. Me yasa umman ba ta son ka?
To, abin da ya sa umman ki ba ta so na dalili ɗaya ne, kuma ba ita kaɗai ba ce, duk mutumin da ba yi da wani abu a rayuwa yanzu, ba yi da kuɗi, to dole a ƙi shi. Duk wani kullun zargi na duniya ai ta ce ma maye, ɓarawo, waye, komai gaya maka za a yi. Domin me? Domin ni me na tara, ba ni da wani abu sai dai addini. Sai karantar da ƙawa'idi, Ishimawi, Izziya, Arsali, Baɗali, Sarmagandi, Ibn Majah, Ƙira'atul Musawwara, in koyar da Ƙur'ani, shi na sa a gaba, shi ne kurum. Amma yanzu da an wayi gari ni kasurgumin wani mai kuɗi ne, ina da gidan mai kamar ƙwaya 1000 haka ko 200 ko 300, ina da abubuwa na kuɗi, ko me na ake aikata ba za a gani ba, yake dai ki ji ana barka da na gaji Alhaji madalla, duk abin da zan.
Na ga dai amma kana da soyayya ta ko?
Ina dai da soyayyar ma'aiki, dan duk mai son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wallahi ba dai a ga bayansa ba sai dai ya ga bayan mutum ko waye shi.
Yanzu dai baka so na kenan?
Ina ƙaunar ki.
To amma na faɗa ka katse ni?
Ke ma kwanaki banda na zo na fahimtar da ke gaskiya, so nawa ina aikowa in ce a kira ki sai ki ce min a ce bakya nan.
Kaga lokacin fa ai dai baka zo min da gyaɗa bane shi yasa.
Matsalar ki gyaɗa. To in dai gyaɗa ce zan ta kawo miki gyaɗa, amma ki hattara da maganin ta jika, maganin rana, maiko zaki maiko. Yawwa, in gaya miki Maganin rana.
Me ta jika? Rana?
Eh, maiko.
Maiko ai baya koma.
To yanzu ki shiga ki je ki ɗauko min abin nan da yaka ce za ki bani hoton ki. Shine zai tabbatar min in tabbatar da kina so na, ina jira, je ki ɗauko min.
Da ai na ga tare muka ce za mu je dai.
Ai akwai wanda kika ce dai.
Wai kai malami ne.
Ke dai ki ɗauko min naki, ni ba zan je mu ɗau hoto da ke ba sai an ɗaura mana aure, saboda mutane rayuwa yanzu duk inda muka wuce da ke ba za a zaci alheri ba. Mu je garin ɗaukar hoto wani abin ije i shiga tsakani, kin gani mu je a yi saɓo ba ruwana, ki shiga ki ɗauko min yauwa.
Kai malami ba ne? Dawa malami yana sabo?
Ha to waye ni? Ha mahasumi ne? To. A'a. Sai kin dawo. Ka kawai in zo in jera da ke a rayuwa yanzu da an ganka da mutum.
Assalamu alaikum.
Ce? Ban hana ki tsayuwa da wannan yaron ba?
Ni fa umma ina son sa, kuma ni shi zan aura.
Kina son sa zaki ce min? To aiki ake jiya ba wani ba. Kina ganin matarsa da matarsa fa a gida baya kula da ita, baya bata abinci. Yanzu idan ya aure ki ba sai kin kare ba kamar matarsa?
Wannan farashin aikin yi ne umma, kuma mai gari ma fa ya kira shi zai sama masa aiki. Kwanan nan zai fara aiki.
Ok, sai yanzu da zaki aure shine mai zai aure shine mai gari zai sa masa aiki. Ki ce za mu haɗu ni da ke. Ina ga miki magana ba kya ji ko?
Ko da yarka kake tafiya ko da kanwarka ko da babar kuma sai a zarge ka a ce a ai mun gashi, wallahi mun gashi, ai mun gashi yanzu ne wuce, eh hi da wata mun gashi, ai eh kangon fiɗa suka yi ga kangon Alhaji Jafaru baba wasu mara. To mutum isa ne cewa wallahi duk abin da baka ji ba baka gani ba ka ce an yi, to wallahi ranar gobe alƙiyama da ido da harshe da gani duk sai an yi hukunci akai. Allah mutum ya kiyaye Allah, Allah yana nan a madakata. Allah ya sa mu ji alkhairi.
Allah dai ka shirya mana ƴaƴan nan na zamani. Wai ɗa kai masa magana ɗaya ba zai ji ba? Ne miki magana akan yaron nan kin ji, to za mu haɗu ni da ke.
Ita rayuwa daga ƙin gaskiya, daga ƙin gaskiya ba sai ɓata ba. Idan kaga ɗan uwanka yana ba daidai ba, ai ta akai ka ja hankalinsa, ka faɗakar da shi Allah, ka aibata mutum, ka ce watsatse, ka ce menene, ka ce waye, to kai shiryayye ne. Eh kai shiryayye ne. Ta akai ka neman wa ɗan uwanka shirya, amma ka aibata mutum, ka wulaƙanta shi, ka muzanta shi. Shi yasa ake ta shan wahala a rayuwa. Gafaran mu dai. Gafaran mu dai.
Maraba.
Allah ya mana aikin gafara.
Eh, Allah ya mana aikin gafara. Waye ne?
Ni ne Jafar ne. Maja bakin malam mai gobe da nisa.
To bismillah.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Ummar mu, ina wuni?
Lafiya.
Muna lafiya.
Lafiya.
Ya himma?
Lafiya.
Ya yara?
Lafiya.
Ya ƴan kunji kunji?
Alhamdulillah.
Ya muka gaji da wannan abu na rayuwa da ya same mu.
To gashi nan sai addu'a.
Allah ya fitar da a'i daga rogo.
Amin, amin.
Madaura. To dama kin san ita rayuwa da kike ganinta. Shi yasa ake ce kullum mutum kar ka faɗi abin da baka ji ba. Kuma kar ka faɗi abin da baka sani ba.
Wannan haka Gaskiya
Kuma kar ka ce an yi ba a yi ba. Ba don komai ba, domin ranar gobe alƙiyama harshe da kake ganin sa zai yi bayani.
Haka ne.
Eh, duk sai ya tattara duk maganganun da kai da abin da ka gani da ido da harshe, duk sai an yi shari'a.
To Allah
Eh, yasa ake son mutum ka ji alheri kuma ka faɗi alkhairi.
Haka ne.
To dama ta ne ana raye ana rayuwa. To ya kamata a riƙa amfani da rayuwa. Eh, kuma ka mori rayuwarka. Eh, to ca ne bari in zo in gaishe ki a sada zumunci.
Haka ne.
Domin kin san ni rabona da garin nan tun lokacin da muka tafi karatu Kudul Abiya. Eh, kuma daga Kudul Abiya muka tafi kuma Kudul Sharqiya. To aka nan aka tantance karatunmu, aka gane waye karatu don Allah. Eh, ba wai karatun ba, ka yi amfani da karatun da kai. To a cikin mumu 30 ɗin nan da uku. To mutum 30 kowanne sai da aka bashi man kuli-kuli mai hoton kaza a jiki mai cin lita 25 biyar.
To.
To ni kuma cikin taimakon Allah mu uku, ɗaya aka bashi ɗan bunsuru, ɗaya ɗan akuya, ɗaya kuma aka bashi tinkiya mai yaron ciki. To sai na ce to ni da shi nake takama, kuma kai kyauta da abin da kake so. Na ce to bari in zo in sada zumunci ba don komai ba, domin in miki kyauta ta alkhairi wadda za ta shiga cikin kundin tarihi wanda ba za ku manta da ni ba, al'umma ba za ta manta da ni ba.
To.
Eh, to shine na kawo miki wannan dan bunsuru saboda shi ma rayuwa ba. Eh.
Eh, Allah sarki. Yanzu ni ka kawo wani dan akuya?
Kwarai kuwa.
To, to na gode.
Madalla.
Allah saka da alheri.
Amin amin. Gashi wannan sai a abin nan.
To shi kenan. To.
Yau madalla. Yau tallafe. Yau madalla. Asi. In ga abincinsa.
To.
Eh, madalla.
To an gode.
Eh, tafasa ce.
To.
Eh, tafasa yar sani.
To.
Madalla. Na ce tana nan ne?
A'a, na aike ta ta kai min niƙa.
Haka ne. Eh, haka ne. Madaura. To zan iya zama in jira ta kamar sa'a 2 haka?
Eh mana, za ka iya zama.
Eh, ko awa 1 haka?
Kwarai da gaske.
Ko mintuna haka?
Eh, ko 'yan minti 5 ma za ka ganta yanzu ta dawo.
Zan iya zarafi na a nan ɗin kan ta zo?
Ba abin da ba za ka yi ba yanzu.
Da Allah na ga lokaci ya ɗan ja na sallah ne nake so a ɗan bani ruwa, zan ɗan shiga in kewaya ɗahara, zan samu ɗan abubuwa dai na abin nan.
To babu laifi.
Madaura.
Babu laifi.
Eh, madaura.
Inda ka kawo wannan ai magana.
Eh, madaura dai. Allah ka nufe mu da alkhairi. Allah ka nufe mu da alkhairi, Allah ka hane mu da sharri. Duk inda muka yi niyyar sharri, Allah ka juyar da sharrin nan ya koma alkhairi. Allah ka sa duk abin da za mu yi wa ‘'yan uwanmu zato mai musu zaton alkhairi Allah. Allah kar ka samu yi wa ‘'yan uwanmu zaton sharri. Ka zaci mutum da sharri sai ka ga. A'a, ai duk sururi ne, duk sururi ne, duk shauki ne na ƙaunar. Na gama komai. Ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah.
Da gaske?
Ƙwarai ku.
To yanzu ya aka yi?
Ai na same ta na shigan mata da ɗan akuya.
Dan akuya?
Ƙwarai kuwa.
Gidanmu?
Saurayin ɗan akuya na kai. Eh, kuma cikin taimakon Allah ina ba ta karɓe shi ta bata ce in ba, bata ce in ba.
Sai ta karɓe? Kai! Ita ma dai umma.
Wallahi.
Kai? Sai ta ce maka menene?
Ai, kawai ta karɓa ta gode mun, ni kuma na gode wa Allah.
Yawwa.
Tana gode mun na gode wa Allah ni kuma.
Shi yasa nake ƙara son ka kullum.
Na fi ki son ki fa.
A'a.
Dan ni yanzu zan iya tafiya daga nan har mai gatari a ƙafa a kanki.
Allah?
Kwarai kuwa, daga nan in wuce mai mujiya.
Allah shi yasa nake son ka sosai.
Ai duk mai son Allah, mai son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi ba zai wafanta ba.
Gaskiya.
Na rantse da Allah har a riƙa wai an zurfafa akan son annabi waye da waye, wallahi zaki ga bala'i da masifa da zai afka musu. Eh.
Gidanmu?
Ba gidanku ba, haba.
Ah.
Ba da gidanku nake ba yas. Kwaran kwatsa dubu ta afka min an ana ruwa, ba da gidanku nake ba.
To da wa kake?
Al'umma wanda duk abu na alkhairi idan zai zo in ba gurinsu zai zo ba an ta ya muɗi.
An ta cewa kaza da kaza, ai ta surutu. Ba kyau in kaga dan uwanka yana ba daidai ba, ka zaton masa alkhairi. Eh, in kai masa zaton alkhairi, wannan alkhairin sai ya zawo ya same ka. In kai masa zaton sharri, ko bace ma ko mu da ɗaya ga sharrin ya zo, in ma ya same shi, kai ma sai ya afka ma. Aya ce guda.
Ka shi yasa kullum nake ƙara son ka saboda ka iya tawakkali.
To ya zan yi? Ai mumini ne ni, kuma maka fanni ni.
Yanzu dai ka ga tun da na taho a hanya na samu maka wannan, na ce zan kawo maka.
Me?
Wannan.
Wannan sai yara, mu an tsufa, an tsufa yanzu rayuwa sai dai neman lahira. Eh, sai dai neman lahira. Ba komai. Eh, soyayya a bari ce, amma mu yanzu mu sai dai neman lahira. Kwarai kuwa.
To amma dai ai soyayya muke.
Eh, wannan ba anan ba. Sai kin zama muharrama ta. Aiki kwantar da hankalinki, abu ɗaya ne yanzu ya rage mana.
Eh.
Ƴan yamu ɗiɗi, ƴan gutsuri tsoma.
Ai sun daina tunda na gaya wa gidanmu cewa ni kai kaɗai nake so kuma kai kaɗai zan aura.
Tunda mun shawo bakin zaren nan, kin san shi lamarin aure da arziki da neman aure wannan akwai surati. Duk inda ka zo kana neman arziki za ka yi ta shan kushe. Haka duk inda ka zo neman aure za a riƙa ai an je an kwakulo asalinka. Eh, dole ki toye kunnen ki.
Kullum magana ta kenan a kaina wai in rabu da kai, kuma ce wallahi.
Yarri ne, yarri ne, yarri ne na mutane, yarri ne na hedan. Ai hedan.
Wai matar ka ba ta bata abinci. Wani ma ta zo rami ni ciki katuwa zan.
Ai zance ne, rudani ne. A'a, zance ne na banza a gurin mutanen banza. Shi yasa ake son kullun ka nufi dan uwanka da alkhairi, ba a son sharri. Eh, mu je dan taka miki dan kar a ga kin daɗe a ɗauka eh abin.
Yanzu to yau baka taho min da abun.
Menene?
Wannan gyaɗan nan.
Ah, maro kike so ko kuma tubur?
Yaya!
Menene?
Rike ka sauke ni.
Yaƙi ake kome?
Da Allah sauke ni.
Kamar ya zo da Allah ki sauke ta. A'a, menene?
Lafiya.
Wayo Allah.
Rasuwa aka yi?
Ba wani rasuwa da aka yi.
Kama mata.
Wannan dongali haka?
Wayo.
Mutuwa aka yi?
Yaya. Ai duk na kwaso kayan.
Menene?
Ya riga sako ni, ni kuma na dawo gidan yayana.
An sake ni nema. Na ce an sake ni nema. Tunda dai gaskiyar magana rayuwa ba za a yi haƙuri ba. Ni ma fa ba zai yi zo a zo fa a zauna fa a yi ɗa kwance uwa kwance fa ba zai yiwu ba. Ni ma ina ta kaina wai ya sako ta. To
Yaya. Ko kunun kanwa ne wallahi zan sha tun da gidanmu ne.
Kiwa mutane shiru.
Yawwa.
Haka ake yi?
Ke ba za ki haƙurin rayuwa To in ba ma mai garin ba waye zai iya zama da wannan?
Ba za ki ce a komar da ke ba?
To saboda haka abin da za mu yi da ke.
Eh.
Zan je in ba a san menene dalili.
Ya fi.
Saboda ba zai yiwu in yanke hukunci ba ban yi bincike ba. Ba na yi. Haramun ne. Ka zo ka yanke hukuncin abin da baka ji ba baka gani ba. Ka yanke ɗanyen hukunci. Kada na zarge shi. Ko kuma ita in zarge ta. A'a, ana so ka yi ka zuba ka gani yauwa ka gane menene yake ciki. Ka zo ka yi bincike na gaskiya. Shi yasa.
Dan Allah ka je. Dan Allah mai gida ka yi haƙuri, idan ka je kar ka yi faɗa. Ko ma mai ice maka kawai ka yi amfani da shi ka ɗauko ta ne mu samu maida.
Ya faɗa kama take.
Yawwa. In ta kama ma kar ka yi ta. Ka yi
Yanzu idan na je na tare idan na je na tare tsohona ya zaga zan ƙyale ne? Za ka yi mun komai amma ka zagi tsohona. In ka zagi tsohona ni ma sai in mulmula.
Za ma ka ji yaya.
Zagi tsohona sai in mulmulo in mulmula ni ma.
Ba fa na son irin halin nan naki fa. Ba fa na son haka fa.
Dan Allah ki taya ni mu tafi.
Wallahi sai kin koma. Komawa kan ya zama dole.
Ina nan wallahi ko garin rogo kuke ci sai na ci gidan yayana ne.
Eh, mu je komawa za ki koma dole in.
Ni ko ina so ina taya ki aiki amma ke ba kya so.
To ya za in baki aiki wannan jikin naki ya lalace. Mai gida ya sake karo min kishiya da za ta dinga sa min hannu a ido. Kin ga ke kina da hankali. Wannan kuma ta yi tsare tsare tana tsaye a kaina tana jira in dafa in ba ta cikin hannun ki iya sawa.
Eh Ba dole ba, ai gidan yayana ne.
Gaskiyanki ne wallahi.
Kin san me yake bani
Ya kake yi a gidan mijin naki?
A ni ban ci haka nake ba.
To tunda za mu dafa mu ba yayanki ai dole mu baki ke ma.
Kin san abin da ke bani mamaki?
Amma dai sun ki sa hannunki.
Wallahi ba zan sa.
Tuntuni haka kike zama da ita da wannan bakin bakin?
Kwalliya ce. Allah. A ni ban ce haka nake mai bai na ruwanku. Kowa ya zauna da mijin shi.
Ke dai a dafa ki ci ko?
Insha Allah.
Za mu mai da ke insha Allah komawa zaki ba ni son ganin ki a waje.
Ki koma ina?
Koma ko?
Gidan mijinki.
To.
Zan koya.
Zaki.
Ni dai kafin ki tafi zan koya miki wannan kwalliya yayin da nake ma yayi.
Lallai kenan ke ma za ki koya min ni ban iya.
Kai kai kai.
Gida.
Haba.
Mai gida, sannu da zuwa.
San da zuwa mai gida.
Sani ya.
Mai gida, ka je ka ga mai garin lafiya ne ko?
Na je na gan shi.
Bismillah.
Mara kunya, fitsararriya. Ke hakkin ki dube ni, ki kalle ni, ki ce me? Ki je ki riƙa zagin mijinki, kina aibata shi, har da sun ambato sunan mahaifinsa kina luƙa masa zagi.
Zagi me?
Ya jana yayi.
Zaki ya kai
Ki riƙa kutuntuma wa mijinki zagi. Duk macen da take son ta ga albarka, take so ta gama lafiya, to dole ta biyayya ga mijinta. Yadda za ta biyayya ga mahaifinta, haka za ta yi biyayya ga mijinta in tana son gama lafiya. Amma mutuniyar wofi, ki je ki samu mijinki, ki riƙa luƙa masa zagi, ki riƙa kutuntuma masa zagi.
Yan nan daman haka kika kece da laifi, kika zo gidan nan kika dinga zuba mana ƙarya, kina kuka cewa shi ya da keke yana zagin iyayenki, ashe ke kike zagin shi.
Yanzu da Allah ku tattara ta zo ta shirya ta koma.
Ya zama
Dan Allah yaya, dan Allah ka in koma, dan Allah. Wallahi kokon gidan nan ya fi daɗi, dan Allah kokon gidan nan ya fi daɗi, dan Allah.
Daga nan sai gidan.
Kai, kai, ya isa. Tunda har ba za ki ji magana ta ba, akwai allura ta hankalojin da ta nutsolojin, sai a danne min ke yanzu nan tsira miki in ba za ku koma gidan mijinki ba. Zaɓi ɗaya, gidan miji ko allura.
Za ki je?
Ke, zo nan, ke. Ba ke za ki raka ta ba, ni ne zan raka ta. Ku in an jima sai ku ɗauki kayanta. In kuka ɗauki kayanta ku mayar, ku saka ta a ɗaki, ku yi mata zance naku na mata, ba wanda ya shafe mu ba, don ta zauna a gidan mijinta.
Eh. Dan Allah mai gida, ku je ku dawo.
Mu je.
Dan Allah mai gida ba.
Fice ki ba mu guri.
A dawo lafiya.
Allah ya kiyaye mai gida.
Yawa, kafin da ku dafa min a tama.
An gama insha Allah, gashi nan ma ana kai.
Ni kai na faɗa.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Sannun
Sannun ku ne. Sannun ku da zuwa.
Allah ya taimake ka.
Sannun ku da zuwa.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Ya aiki.
Lafiya lau.
Sannu.
Madal.
Ai, Allah taimake ka, dama mun yi aike ne.
Eh.
To kuma ba mu ji ansa ba, shi muka ce bari mu zo da kanmu.
Eh, saƙon ya same ni ba ku ne matan Jafar ba ne?
Eh, mu ne.
Ranka daɗe, mu ne.
Allah ya sa lafiya.
Wallahi to lafiyan dai, amma ba lafiya ba.
Subhanallah.
Wallahi ranka daɗe, dole ne ya sa muka kawo ƙaran shi wurinka.
Me ya faru?
Muna zaune a gida, bai san cin mu ba, bai san shan mu ba. Bai san ya muke ciyar da kanmu ba. Kuma ranka daɗe, abun ya kai jiya daga mashi magana har da duka.
Wallahi ranka daɗe, dukan ta yi ta yi.
Duka?
Wallahi da ƙyar maƙota suka shiga suka raba.
Da ƙyar maƙota suka zo.
Ba ciyarwa, ba shayarwa, ba tafatarwa, sannan ka dinga dukan ƴan mutane.
Sai ka ce zaman dadiro.
Ko dadaro ake yi, ka inda soyayya ka da ke wanda kake so? Ye? Abin da ke so da ku, ku yi haƙuri. Ku koma gidan ku zauna. Ni zan yanke hukunci.
To mun gode.
Dan Allah ranka daɗe, a taimaka.
Kwantar da hankali.
Dan Allah ka taimaka ranka.
Ku ja bakin ku ku toke.
To mun gode, Allah saka da alheri.
Ku je ba ku je ku je ku je ku je.
Mun gode.
Allah muku albarka. Allah muku albarka.
Ranka ya daɗe.
Allah muku albarka. Ban da sai Jafaru. Wannan ban da ma Jafaru tsinanne ne. Waɗannan yan matan ai ba ruwan sa ba ne.
To Kuma ranka ya daɗe, gurin nan ba mun je ba aka yi mana falan ɗaya.
Ba zubin sa ba ne. Zubin mu ne waɗannan yara. Eh?
To ko in shiga in fita in sa isa ko su.
Eh, ban gane ba. A tsakaninka. Tsakaninka. Ɗaya. Ɗaya. Tsakaninka sai ka. Ɗaya. Allah sai ka soke. Ɗaya. Sai ka soke hannunka Allah. Biyu. Biyu. Sai ba ka soke. Ba ka da hankali ne? Ka tashi ka je ka nemo mun duk inda Jafaru yake. Ka ce ina neman sa.
To zan huce a kansa.
Akan Jafaru?
Billahi lazi in yi lafta masa kafa zan a cikin.
Da ya ma gaddama daure mu kulle mu ciki.
Walan kulle mu ciki. Wata mata ya tusa bare mai ciki.
Kai yanda kai wa tage.
Shahara kafin a fa min naɗi ɗan damba ne ni. Aka samu aka sauke aka kira ni. Mai gari ce bai kamata in rinka harkar damba ba nasara ba. To yau ɗin nan zan tuna. Mamugun. Salamu alaikum. Jafaru!
Wane ne ne?
Wata mata ya tusa bare mai ciki. Sarkin gida ne, sarkin gida ne. Haka kurin hauka ake. Ka samu mata kai ta ɗuma kai ta ɗuma kai ta ɗuma. Hauka ake. Ka'idan ka.
Salamu alaikum.
Amma ka
Lafiya kake gabza mun wannan kira kamar kai ka raɗa mun suna? Ko gyatumi na baya min irin wannan kiran saboda darajar malinta yakan risina ya ce ko ya ce mun gafarta ko ya ce akramukallahu. Amma ka zo ka riƙa gabzan wannan sunan saboda baka da tarbiya.
Ka cuci halin malinta saboda ba haka take ba. Nan fa sako aka ban ko ka je ko in ɗauke ka aka.
Mai gari ne yake neman ka.
Mai gari ne yake nema na.
Ya wuce wai.
To ka je ka gaya mai garin, ka ce masa mai gari ne yake zuwa gurin malam, ba malam ba ne yake zuwa wajen mai gari.
To ta'adi kai ɓanna kai. Kawai ka saka yara a gaba kai ta duka sai ka ce 'ya'yan tumaki.
To ka je ka gaya masa ba zan zo ba. In kuma kana ji da fitsara kai baka da kunya, yanzu nan sai in maka alƙunutu. Billahi lazi sai in zabga ma alƙunutu.
Kafin ka karanta
In lalata gabanka, in lalata bayanka.
Ka lalata ina da ina.
Ina zuwa, ka tsaya.
Ni za a yi wa cin mutunci, ni za a yi wa wulaƙanci a tozarta.
Ni da ne harkar dambe na zub da maza sun fi 100.
Malami abun banza ne, ni za a yi wa abun wa wulaƙanci. Kai, in ban yi ma wulaƙanci ba, ko dan an ga cewa mu malamai duk maganar mu sai mu ce ayi haƙuri, ayi haƙuri, shi yasa ake mana wulaƙanci a garin nan. Saboda duk magana hi malami an san shi da haƙuri, duk magana an san malami da tauhidi, duk magana an san malami da ikilasi. Shi ne za a yi mun wulaƙanci ko? To sai na ajiye ikilasin gefe, in dare ya yi sai in ɗauki ikilasi na. Eh, da rana kuma an mun rashin mutunci sai na ɗauki itace ko kara da wuta a jiki in danna mutum a ciki. Ah! Yau saboda Allah fa marar ala marar tawafi marar abun nan. Ai mun rashin mutunci saboda me? Saboda me kuna ina? Kuna ina? Ku zo nan. Kuna ina? Ku zo nan. Kuna ina ne?
Mai gida ya haka?
Ban sani ba, kina ina? Zo nan ke ma. Ni za ku yi wa azzagabu? Layar kanzo?
Me kuma?
Ba ki san azzagabu ba. In na sauƙi kika je gida sai ki tambayi tsoho ki ce kin ji wani abu a bakin liman.
Mai gida ka nutsu mana kai magana.
Na ƙi na nutsu. Na ce na ƙi in nutsu. Ku nutsar da ni.
Wai ba ta maka rai?
Ban sani ba. Ni za ku ja mu wulaƙanci a idan duniya, ku zubar min da mutunci a idan al'umma. Dama ba ni da mafita a gun al'umma, ana gani na a banza saboda faɗar gaskiya, faɗar Allah. Da kuka tafi gurin mai gari kuka je kuka kai ƙara, babana ne?
A'a ba mai gida, me ya kai da zafi haka? Mu ba ƙarar ka muka kai ba. Zuwa muka yi muka gaya wa mai gari ko? Muka ce maka nasiha ya kira ka, abin da kake mana ba ma jin daɗin sa. Amma ba ƙarar ka muka kai ba, mun isa.
To ban yafe miki ba. Ban yafe miki ba na ce.
To idan mata ka ta yi laifi ne?
Ƙwarai kuwa.
Nan duka kake mata kamar wata akuya, naga ko jaka ba za a mata wannan dukan ba. Shi yasa nace mu je gurin mai gari ya zo ya maka magana. Ina aibin wannan magana?
To yau za ki bar gidan nan sai ki je can gidan tsoho ki riƙa gyaɗa siyarwa. Wallahi yau za ki bar gidan nan in ya so sai ki tafi gidan tsoho ki riƙa gyaɗa siyarwa.
Da Allah ba zan tafi ba.
An haka ne?
Wallahi ba zan tafi ba. Sai dai ita ta tafi ta bar mu. Tunda zuwan ta gidan ka dinga mata ido kana ta mata wulaƙanci.
Jiya ta da ni yau kuma
Za ki rama ne? Za a'a. In rama za ki hemi faɗa.
A'a ni zan iya faɗa ne.
Banda Allah ya haramta nuna tsaraici, billahi idan ban cire ba yage nake. Banda haramun ne ka nuna tsaraicinka, hayan kwaɓe mu da ku da mutum, in ya so in ga me za a yi. Kai,
Haba mai gida, in abu ya faru fa sassauta zuciya ake yi fa.
Ba zan sassauta ba.
Za ka yi kai ta faɗa.
Zan sassauta ba.
Ai yanzu ba da mu za ka yi Sai ka je wurin
Shi yasa ba na son a taɓa ni. Shi yasa ba na son a taɓa ni. Sau uku ina buga kaina wuƙa.
Ba da mu za ka zo kana faɗa.
Shi yasa ba na son a taɓa ni. Sau uku ina buga kaina
Da wannan itacen.
Ke, na sake ki kin ji?
Wa?
Da ke nake.
Ni da muke auren soyayya?
Ya ƙare yau. Kina ina?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yar iya. Yar iya. Yau za a je a haɗa kai da tsoho ko? Zo ki tafi gida, sai ki je gidan tsoho ki riƙa gyaɗar siya ta siyarwa. Ke kuma gujiya ta ƙare a nan gidan.
Ni dai ni ina son
Me kan kwaɗo dole ki bar nan gidan yau. Wallahi na sake ku.
Mai gida saki?
Na sake ku.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Mai gida haba da Allah ai bai kai ga haka ba mai gida.
Kina so na?
Ni Kafin mu yi aure fa sai da na gaya maka ba da wanda zan iya rayuwa sai kai, dan Allah ka taimaka.
Ban na son. A rada tattafa tsina sai kun kwana a gidan.
Tafiya ba.
Mai gida kai haƙuri mana.
Ku kwana a gidan.
Mai gida dan Allah kai haƙuri.
Da kuma yafinki.
Ka dubi darajar ƴaƴan nan mai gida.
Ƴaƴan wa?
Ka dubi darajar ƴaƴan nan mai gida.
Ƴaƴan me?
Yanzu ka watsar da mu a gidan.
Ƴaƴa na watsa su duniya su je su yi ta tallan gyaɗa, tallan gujiya, kwararo kwararo, magina suna abin nan.
Mai gida mu taru mu rufa wa juna asiri, yau za ka tona min.
Na tona miki, na tona miki. Me kan kada, gidanku za ku yi yau, me kan kwaɗo.
Da kanka Ka ce kana so.
Idan ba yau sai kin tafi. Doki wannan tukunyan ma.
Babu damuwa, tsufa ce. Na gode.
A ɗauke tukunyan.
A'a ni wallahi kar ka min asarar tukunya baka saya ba ba za ka lalace.
Alaikum salam.
Asa bai.
Yaya?
Bai.
Eh, ya to, ya to?
Ina.
Ya kai to.
Da ƙyar muka rabu da shi, wallahi ba zai zo ba. Abin da ya faɗan kenan. Kuma bayan ƙarfin jikinsa akwai na talauci.
Na fuskanci gaba ɗaya rayuwar wannan bawan Allah ba za ta amfani shi ba, za kuma ta amfani kansa ba.
Wato ni ban taɓa ganin mutum irin wannan bawan Allah ba. Ko da ke ba mamaki. Amma me shawara?
Ni abin da kawai na hango ranka daɗe.
Eh.
Tunda dai kai ne mai garin garin nan.
Eh.
Ka taimaka wa matan da ɗan wani abu ko jari ka ba su. Kaga ba ruwansu da shi, duk bulkariyar da zai je yi.
Eh, to wannan ka zo da gaskiya, ka zo da zance gaskiya. Ka san shi talauci, kaga talauci ikan sa kai watsi da imaninka.
Wannan gaskiya ne.
Talauci ikan sa kai kundin bala ka faɗa harkar da babu ruwanka.
Gaskiya ne.
Talauci kan sa ka yanke hukunci akan abin da baka da masaniya a kansa.
Wannan gaskiya ne.
Talauci ba abin da ba zai sa ba.
Da san zuciya.
Talauci duk ba abin da zai sa ka san zuciya, zai sa ka yadi imaninka, zai sa ka bata da yan uwanka.
Ai ya nuna Ya nuna bai da imanin.
Ka fahimce ni ai. Babban wato shi sa annabi ya gaskiya.
Gaskiya
Da yake cewa ka nemi tsari da talauci.
Wannan gaskiya ne.
In baka nemi tsari da talauci ba, to talauci sai ya sa ka rana tsaka a kawo maka zancen wani abu ko ka jiyo labarin za a yi wani abu Dan ci gaban al'umma.
dan ci gaban al'umma.
Amma kai kuma saboda tsabar talauci da yake cinka a cikin zuciya, sai ka ce abin nan kai baka yadda a yi shi ba.
Ya kore imani.
Ina fata ka To amma shawarar taka ta yi.
Wannan wallahi gaskiya.
Yanzu insha Allah zan yi ƙoƙari. Ba ma wayannan matan ba. Duk sauran matan da suke garin nan waɗanda maza su ba su taimaka musu, masu marayu, zan yi ƙoƙari in samu shi ciyaman, a samu ɗan wani jari a dandankawa kowannen su, sai a samu sauƙi.
a ba su, To sai roƙo guda ɗaya.
Eh.
A samu ranka ya daɗe a gidan mahaukata saboda irin sa Jafaru. Ni kaɗai na ga me na gani.
A'a. Ba gidan ba hauka. Talauci. Da rigarka da wandonka da hularka, talauci na afka maka duk sai ka watsar. Za a yi gini ka ce bakar a yi.
Saboda iskanci.
Habba.
Allah ya raba mu da herrin zubi.
Lafiya, Jafar ne ya mutu? Haɗari ko me? Me faru?
Abba, saki na yayi.
Saki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Farida, aikin ga irin abubuwan da muke ta faɗa miki. Babu yadda ban yi da ke ba ki kiyayi yaron nan. Amma kika nace, kika nace kai da fata dole sai shi ke so ki aura. Tun kafin ai auren nan kin san irin ɗabi'un yaron nan. A garin nan kaf babu wanda ke ɗaga wani ƙafa. A garin nan kaf bai ɗaga wa kowa ƙafa. Duk abin da ya saro ya tunkaro gabansa sai ya yi shi. Kai hatta iyayensa ba faɗa masa yana ji ba. A'a, kawai dan dai kaki.
Abba, ba ni na miji laifi ba ba. Amarya ta ce ta mishi laifi, shine ya dinga dukanta, sai na kai karan shi wurin mai gari.
Sannan ki ce ba ke kika masa laifi ba? Mai gari bai da iyaye ne, me yasa kike ƙara gurin iyayensa ba? Tashi ki shiga ciki. Ke wani, what nonsense is this?
Lafiya? Me haka lafiya?
Umma, Jafar ya sake ni.
Ya sake ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jafar ya sake ki. Shikenan an yi an gama. Kin ga abin da nake ta gaya miki ko? Kin ga irin ta ai.
Wai kawai saboda mun kai kararsa gurin mai gari ya mana duka.
To me dalilin kai shi ƙara wajen mai gari da kuka yi? Me yasa kuka kai shi ƙara wajen mai gari?
Baya bani abinci.
To ba haka kuma za mu tun ki aure shi ba kenan kika ki? Abin da fa na gaya miki na gidan nan fa kika ki yarda da magana ta. To gashi yanzu kin ga abin da ya same ki.
Wallahi ina san sa.
Har yanzu shi kike yi?
To ba za ki ce ya shiga daki ba.
Ni zan ce ki shiga daki? Zauna a nan ki gama kukan sannan ki shiga daki. Sai na gaya miki tukunna sannan zaki. Kin ga irin ta ai abin da ake gaya muku. Kai ta gaya wa yaro magana ba zai ji ba. To ga sakamakon nan aikin gani.
Jafaru.
Mai gari, na kawo maka ƙaran mijina ne.
Me ya faru?
Saboda ni kawai baya so nake a raba auren nan, bana son sa a raba auren nan.
Subhanallah. Subhanallah. A matsayinsa na mai unguwa wanda hakkin mazauna unguwarsa yake kansa, ki ce kuma so kike a raba auren ki?
Gwara a raba.
Yanzu dan Allah da annabi mai unguwa, kana da wannan girma akan ka kuma kai haka.
To Allah taimake ka. A ce a raba auren nan ko?
Eh.
Ba wani ne ce a raba ba.
Eh.
To ai sai ka tambaye ta me dalilin da yasa take so a raba wannan auren. Ba wai ni ba.
Saboda kullum da rana ba shi da aiki sai dai yayi bacci. Sai bacci, dare ma bacci yake, baya tsinana komai sai bacci. Ba ci ba sha, sai dai yayi ta bacci, ba zai fita ya nema ba.
Da Allah saboda annabi. Hakkin da aka ɗora maka na talakawanka a ce baka da aiki sai bacci, haba mai unguwa. Kana matsayin mai unguwa a unguwarka. To me amfanin mulkin da aka baka?
Allah taimake ka.
Me dalilin haka?
Ka san da ci. Ci dai. To yadda lafiya ake ci ko?
Eh, to gaskiya ne.
To ballantana kuma a ce wai za ka fito waje ko ka zo wajen talakawanka ko kuma ka fito waje wajen mutanenka, dole ka da lafiya za ka fito ka yi musu bayani yadda ya fuskanci ka ko wani abu.
Wannan gaskiya ne.
To wannan dalilin baccin nawa, Allah taimake ka. Ba wani abu ne, wata lalura ce wacce Allah ya fice da ita a cikin cikina.
Kuma ba shi ne kwaye fa. Ka tabbatar? Ina yake?
Gani nan.
A matsayina na dagaci wanda shi wannan a ƙarƙashi na yake. To na roƙe ki ki bani nan da sati 2. Matsalar da kike faɗi za ta kau.
To shikenan mai gari.
Ita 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 ki.
Shikenan, to na gode. Na gode.
Ita ki.
Sai an jima.
Ta je ki madata. Yanzu saboda Allah mai unguwa ka san akwai wannan matsalar. Ai da sai kan shi yasa kake canjawa. Yau a ganka yaro, yau gobe a ganka tsoho, jibi a ganka ga ka nan dai. Shi ba su ruwa abin da yanzu ba na mantawa lokacin na aikin soja. Kwamandan mu. Wani ba su ya fito masa mun tafi yaƙin Bama. Kaga haka ba su ɗin nan ya fito masa zan gan gan. In ya hau igwa ba su nan yake masa wigi.
A kansa yake zama.
A kansa yake zama, wai yake yi, wai yake masa.
Mai zuwa masallaci akan kari zan rinka ɗana shi. In dai juma'a ce mutum yana son zuwa masallaci zan ke ɗana ku kaji mu ji tafa an zo yanzu. Yanzu abin da zamu da kai shikenan ku je gida.
Wallahi na ji daɗin ganin ka.
A lafiya kalau muna lafiya. Ya himma ya mutari.
Lafiya kalau.
Da Allah in kin je ki ce ina gaishe shi. Madalla. Na'am.
Gaskiya.
Kallo. Ina ji. Lafiya?
Wallahi gaskiya.
Ki bayani ba.
Gaskiya duk cikin ƙauyen nan ba ɗa namijin da zuciyata ta kwanta. Kuma hankali na ya kwanta yi min gaskiya face kai. Ina bala'in son ka amma.
To, alhamdulillah na gode yarinya. Allah ya miki albarka, sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba. Shi komai na rayuwar duniya mutum in zai yi shi ya sa isa ikilasi kuma da kyakkyawar niyya. Magana ta Allah in zo in ce ina son ki kuma ba na son ki, in zo in yaudare ki in bata miki lokaci in bata wa kaina lokaci. In na ce ina son ki yanzu na yi ƙarya, saboda ina da abubuwa a gabana na rayuwa kan ɗora wa kaina nauyi. In jima da ɗawainiyar yara yanzu. Ba wai haihuwar 'ya'yan ba, a'a, tarbiyyantar da su shine aiki. Kar mu zo mu ta haihuwar 'ya'ya muna zubar da su uwa shanu, yasa kika ga nakan takaita. Madalla, a gaida manya.
Taimaka ka aure ni ko a tarkon ma ni zan iya zuwa.
To na gode, gaskiya ba zan iya ba kan dora kaina ƙarya.
Haka ka ce?
Ƙwarai kuwa. Rayuwa ce ba. Kai, abin da yasa kuka ga ina kwaɓakku, ku ɗaga kanku, ku ɗaga kanku ku kalli duniya, abin da yasa kuka ga ina kwaɓakku. Kar ku riƙa yadda da mutane suna zance kuna ji, a haka yaro yake koya tsegumi. Ku girma ku riƙa koya tsegumi, kar ku yadda da tsegumi. Allah ka raba mu da tsegumi.
Duk garin nan ba da koma ciki. Da haukansa na bi shi hauka. Sai ni wannan da kika gani gogaggen dan iska ne ni duba na. Salama ba ma sallama. Jafaru. Da Harkar damba fa ni nan da kika gani na buge mutane sun fi 1000 kan ai mun duka ɗaya in su ma in yi ritaya da wuri. Ina ɗan girka ka ɗauko na kai mun sarauta. Jafaru! Jafaru! Ɗan iska ne kai gogagge ban sani ba. Ka tashi ka sa ƙanwata a lungu.
Assalamu alaikum. Amma bi su su'ali ina zuwa. Ina zuwa. Ina zuwa.
Yanda zan kotar ma da mu dawo daga nan. Ki gaba ki. Kin san mahaukaci ne wani lokaci.
Ka ce menene?
Dawo dawo gurin, dawo gurin.
Kai min ciki.
Ni ka narka mata. Ni kai ni da kaina.
Ni da kaina. Ka ɗauko talla ba sai ka ɗauki alawa ka bani. Ka siya min gyaɗa.
Da Hausa in samu muƙyan kankana.
Ni ne ne miki ciki.
Wallahi kai ne.
Mutumin arziki to kai ba ma ka ji. Wallahi sai ka bar garin nan. Ka san waye ni a fada? To ni ne sarkin gida, duk wani kwaramiya da ake a garin nan mu muke ɗaura ta. Idan ka ji an wa mutum sata ko an yi waye an ce ba a gani ba to da ni aka haɗa ba.
Wallahi sai an bi min haƙina, kai min ciki.
Wallahi sai ka
Za a bi miki hakinki, ni kuma Allah. Allah mai kowa mai komai. Allah shine shahidina. Shine zai kare ni. Kuma sannan kuma bayan haka zan iya ƙoƙari na nema in bukatun abina. Wallahi kudarati sai mun je asibitin birni an yi mana testing. Sai mun je asibitin birni ni da ke an mana testing. Kuma idan na gano cewa ni kuma ni nake da hujja ko sai dai alkali ya raba mu da ke daga nan har majalisa.
Makawu ya ta raba mu, makawu ya ta raba mu da kai, kai mu ne binni yan iska kai ba fa ka jin gaya ma tun daga Lagos in ka taho ka baro Lagos ka gangaro ka gangaro har Jos in aka tare ka aka yi maka fashi da sani mu ne binni da kake ji da dan iska ne ni cikakke aka ɗauko na kai mun rawani.
za ka duk fashin da ake
Sai ka dawo mu ne binni.
Ya kuwa jama'a wallahi shi iso duk mutumin da kaga ya zauna lafiya a rayuwa kai saboda muna faɗar gaskiya a cikin garin nan yasa za a zo a samu a gaba. To alƙur'an ni ma za zama tattiri daga yau. Zan ajje malintata, zan ajje a gefe. Yau in dai za ka faɗi gaskiya a cikin garin nan kai ne banza kai ne sha-sha-sha. To alƙur'an sai ne wa mutum azzagabu layar kanzo. Sai ne wa mutum azzagabu layar kanzo. Ya ku
Na san auren ki ya mutu, na samu labari kuma kin san na daɗe ina son. Kuma tun da kika yi auren nan in gaya miki ko bacci ba yi nake yi ba, kuma ina jin labarin an ce kin fito kawai sai na ji ina ta murna ina nishaɗi.
Ni ban taɓa ganin mutum mai azarbaɓi irin ka ba. Duka duka sati na nawa da fitowa daga gidan mijin. Ai ka bari tukuna in yi idda ko? Sati na fa 2.
To shi yana son ki ya sake ki, kin ga kawai ki faɗa a gida.
To tsautsayi ne.
Kin ga wannan? Wallahi, wallahi na soyayya ne.
A'a.
Shit.
Je ka je ka. Kai zuciyarka me?
tunda zuciyata
Kujera ta mutu ta bar zani me zan gani? Waye wannan?
Wai zuwa yayi wai yana sona.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Kuma na gaya masa cewa ko idda ban yi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dole a shiga cikin masifa. Dole al'umma su shiga cikin masifa mai isa an bar Allah. Mun bar dokokin Allah. Mun bar faɗin Allah. Mun bar koyi da annabi, dole a shiga bala'i, dole tattalin arzikin ƙasa ya ƙiyalwata mai isa. Wannan matata ce, ƙaddara na sake ta. To ta gama idda ka zo neman ta, sannan kuma shin na ce a neme ta ba za ta koma ba ka zo neman aure cikin aure?
Dakata, kai ma har da laifinka.
Mumini ne kai?
Wani ba har wani ya zo guri na?
Na ce mumini ne kai? Ba mumini ba ne kai. Haziki ne kai? A'a, ba haziki ba ne kai. Mutumin kirki ne kai? Ba mutumin kirki ba ne kai. Kana tare da Allah? A'a, kana jinsa baka san shi. Ba a sanin Allah sai an nemi sani. A ina? To malamai magada annabawa aka ce, duk abin da suke faɗe ba kwa ji ko? To, ba zan yanke maka hukunci ba.
Yawwa, ni ma na san da kana so na ai ba za ka rabu da ni ba. Haƙuri nawa na baka kafin ka sake ni. Har fa durƙusa maka na ce dan Allah ka yi haƙuri ka rufa min asiri. Ni yanzu ma na fasa komawa gidan na.
Shi yasa kika zo ki ci zarafin addini? Kike kula mutum cikin aure biki idda ba?
Zuwa dai in gaya masa ya bari nan da wata 3 ya zo ya same ni. Amma ba yanzu ba.
Malam, da za mu yi da kai.
Wanda zai raba ni da kai, to malamai za mu je na gaske, ba muna malamai ba. Sai su yi mana hukunci.
Ni fa idan baka sake shi ba zan je in gaya ummu mu fa. Dan ba za a zo ne mana faɗa ƙofar gida ba. Da baka sake ni ba ya zo guri na?
Wannan magana taki ta zama tarabi. Kai kuma yanzu abin da ka zo ka yi ijtima'i. Mu je.
Ya mana.
Kai almajiri ne? Wannan roba ka ce? Roba ka ce? Wallahi sai na yi rayin mutunci. Idan ba he na ɗaga ka, na nuna sama. Idan na ɗaga ka, na nuna wa sama, sai in dire ka a ƙar, in taka ruwan cikin ka in nuna ma ɗan yau ne ni. Wallahi na nuna ma ɗan yau ne kai. Wallahi na nuna ma ɗan yau ne kai. Sai na nuna ma ɗan yau ne kai. Jama'a ku zo! Salamu alaikum.
Salam. Rahmatullah.
Na wuni.
Kana lafiya?
Mun alhamdulillah.
Ya gida?
Allah alhamdulillah. Ya.
Sai yau ake ganin ka?
Ai na ɗan zo aka ce mun baka nan ne. Saboda abubuwa ne na rayuwa sai dai haƙuri. Duk mutumin da yake cikin yau ya riga ya san abin da yau take ciki. Kuma al'amarin rayuwar duniya duk wanda ya ce zo mu zauna dole wata ran za a saba. To, kasancewar rashin Farida ya jawo min abubuwa da yawa na ɓacin rai a rayuwa. Saboda mutum baya gane cewa ɗan adam yana da muhimmanci ko yana da amfani sai ya ga baya kusa da shi. To, tahowarta ya jawo min ɓacin rai a rayuwa da sharrace-sharrace na rayuwa na zamanin nan da muke ciki. Tahowarta sai da aka zo aka yi min sharrin cewa wai wata yarinya wai na zo na ɓata 'yar mutane, ana ta yamu ɗiɗi da ni, ana ta kucece kuce da ni, ana ta cinado na.
Shari ai dole ai maka sharri. Tilas ai maka sharri. Kafin ai maka wa'annan sharrace-sharrace, sharrin da ka yi, ai shi ke binka. Shi ke binka. Ai duk mutumin da ya ƙulla wa kansa sharri, babu sharrin da ya wuce ka tasa matarka kai ta jibga, sannan babu wasu lafuza masu daɗi da za su fito a bakinka dangane da matarka, daga tsinuwa sai zagi sai la'ana. Haba Jafaru, haba Jafaru. Ca nake karatun nan ku kuke buɗe littafin nan ku karanta ku gaya mana mu saurara mu ji mu aiki da shi, ku rufe ku bar mu ko mu aiki da shi. Da zaran an yi magana ku ce a'a ai ku ne malamai, mu harkar kasuwanci muka tsare.
To ai baba wani abun mutane ne za su kala. Ala ne, ala ne. Tunda da muna tare za ka gani.
Jafaru.
Na'am.
Farida ba za ta koma gidanka ba.
Na'am.
Eh, ka ji ni da kyau.
Ba za ta koma ba.
Ai tun ran gini tun ran zane. Farida ba jaka ba ce. Kana ji? Farida kuma da gatanta. Ca nake wani ko a lahira wani ke cin arzikin wani? Idan baka ƙyale Farida ku dan daga min wannan abu sosai haka. Eh? Ai koran lahira wani ke cin arzikin wani. Ca nake idan ba a ƙyale Farida dan tana Farida ba a ƙyale ta albarkacin ubanta, inda Allah ya hore abin da ubanta wani abin da yana daga cikin mutanen da ake gani a garin nan. Dan arziki na to bata ci arzikin aure ba, igiyar aure ba, bata ci arzikin ni mahaifinta ba, arzikin wa kake so ta ci? Ye? Ba ce min da gani.
To zan samu dama mu yi magana da ita. Saboda akwai wata ajiya da ne nake so ta gaya min inda yake, saboda sai in je in ɗauka zan yi amfani da su, wani saƙo ne zan samu ganin ta.
Jafaru, Tafi neman abincinka.
Na'am.
Ya aka yi, Jafaru?
Wallahi lafiya lau, na shiga cikin damuwa. Tsoro na Allah, tsoro na babanku ya zo ya tarar da ni a nan.
Me zai maka to? Babu abin da zai maka, ɗan shigo daga ciki mana.
Gaskiya ba zan iya shigowa ba. Ai zama ne akan kwana, ina zaune a wajen rijiya. Mutane har ana ɗauka ko jira ake in yi wuf in zo in ɗauki wani abun. Na ce a'a, nan ko ba su san buƙata ta akan ki ba ne. Yanzu ma kin ga dole sai na yi da gaske.
Allah, to ka ɗan shigo daga ciki mana.
In shiga daga ciki, ina a hakan ɗin ma ina abun nan. Yanzu ma sai na yi addu'a saboda maƙiya Allah mutane yanzu. Ba wahala an halaka ka, ba wahala an ɓatar da kai yanzu. A ce ka yi kaza ka yi kaza don ka samu kuɗi, sai ka ɓata. Ba wahala sai ki ga mutum ya yi radda bai san ya yi radda ba akan neman duniya. To, ka tara abin duniya kuma Allah ya aiko ka je. Me mutum zai ce da Allah ka ɓata akan neman abin duniya? Kin ga ba yardar Allah ba yardar iyaye an sha ba
Ni gaskiya ina son ka.
Na wuni.
Ban wuni fa. Jafaru, Me kake nan?
Na.
Ban ubanki. Jafaru, me kake nan?
Malam Abacha da ne ce wai in zo.
Billahi lazi ka kiyaye ni, ka ji na gaya maka. Ka kiyaye ni. Bace min daga ni.
Don Allah dan Annabi. Ka gafarta min. Ka ji kaina.
Ai ka gama bararwa. Ai ka gama tona wa kanka asiri mutumin tun da har ka ɗaga hannu ka daki matarka ka ci mutuncinta ka kore ta. To me rage?
Wallahi baba na riga na san ba wanda zai ji kan mutum sai Allah, kuma ba mai gafarta mutum sai Allah. To amma dan Allah dan Annabi ka dafa min. Ka rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa maka asiri. Ina ƙaunarta.
Ai Allah ya rufa maka asiri kai kuma ka watsar.
To ai na gane rayuwa yanzu.
A haka kake gane rayuwar?
Ai na tuba na gane rayuwar.
A haka ka gane rayuwar kake lallabowa?
Kai mun gafara ka gafarce ni.
Allah ya gafarta mana baki ɗaya, bace min da gani.
Ka gafarta mun.
Bace min da gani. A'a. Ɗan kitika kitan kai. Bilali kake yi ni. Kai, kai.
La.
Wannan.
Ha ilaha.
La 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 la. Jafaru. Sato ta wato yadda ka sato za gudu?
Babu, wanki za mu kai.
Wanki? In kun ga wanki.
Damuna tai ta ce min lallai ilalla sai mun je ta kai wanki.
Zan wanke wannan duhun da ke zuciyarka. Idan dai har za ka je ka sato ‘yata, to ina tabbatar maka daga yau in aka ce ka sake wani ba za ka yi ba. Jama'a ga kwarto!
Jama'a ga kwarto ihu!
Eh, yawwa.
Jama'a ga kwarto!
Kwarto!
Jama'a ga kwarto!
Eh, mu je.
Kwarto!
A taimake mu ga kwarto!
Jama'a gaddi!
A taimake mu ga kwarto!
Ihu gaddi! Gaddi! A taimake mu gaddi!
Eh, bari mu ga kwarto.
Gaddi!
Mu zagaya, eh, mu je.
Jama'a a taimake mu. Allah ya Allah ya Allah, haɗa kan mu Afirka mu so juna. Allah ya Allah, haɗa kan mu Afirka mu so juna. Allah ya Allah ya Allah, haɗa kan mu Afirka mu so juna.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Dama har yanzu kana cikin garin nan baka tashi ba, abin da aka gaya ma baka yi ba.
Wai dan Allah dan Annabi in tambaye ka, wannan wace irin rayuwa ce, eh? Ku tsangwame ni, ku takura mun, ku hana ni sakat a rayuwata, eh? Ba kyau fa muzanta fa mutum fa, ba kyau muzanta dan adam, ba kyau kulle mun ka riƙa nufin dan uwanka da sharri, ba kyau fa. Mutum fa ya kiyaye Allah fa. Allah ba abun wasa ba ne, na rantse da Allah za a je a tarar da Allah, wallahi tallahi Allah ba abun wasa ba ne.
Allah sarki. Ka san da ke wani lokaci haka kurin sai ka ji iya zance barkatai. Kai baka jin gaya ma ko kai ne Jafar balbalin bala'i wancan. To ni ba shakkarsa nake ba. Sanda ina damba mun kara da shi ya fi so 100. Balle kai ma da ka zo a ƙarshen zamani. Kuma tashi daga garin nan tilas. Tilas.
Ebola kai ka bige shi.
A kai wannan duk
Kai kuma waye?
Ni mai gari ya turo mu. Mu tabbatar mai da cewa ka tashi ne ko kana nan.
Ƙara kai na san ka ma, kai ne ma ban sani ba.
To don Allah ina so in tambaye ka wani abu guda ɗaya. To, ni idan ban tayi daga garin ba me za a yi min?
Dole fa. Wannan fa zance gaskiya ne fa, sai ka tashi daga garin nan, kuma ko me kake takama da shi. Dan haka yanzu ma so nake ka tattaro kayan ka fice.
Ina ce dai ni ɗan Najeriya ne ko? Indijin ɗina na nan Kano ne ko? Na Dala ko? Haka ne. In ban tashi ba sai a yi min me?
Mu ai baka yi saka ce Laraban Uganda ba ne mu. Ba za dai ka tashi ba, ko?
Na ce ba zan tashi ba.
Ba za ka tashi ba ko?
Ba zan tashi ba, na ce ba zan tashi ba.
Tashin ne dai ba za Tashin ne ba za ka Allah sarki.
Na ce ba zan tashi ba. Ba zan tashi ba. Zan tashi ba. Ba zan tashi ba. Ba zan tashi ba. Na ce ba zan tashi ba. An sako ni a gaba. In dai za ka faɗi gaskiya a rayuwa ba mai ƙaunarka sai dai Allah. Kuma mai gaskiya yana tare da Allah. Allah ka goya mana baya. Allah ka hane mu da yin sharri. Allah idan mun taho za mu sharri, Allah ka juyar da sharrin ya zama alkhairi. Binta! Binta! Haba Binta! Haba Binta!
Wai ya zaka dinga bina a titi ne?
In ban bi ki ba.
Ba na son irin wannan.
Binta! Idan ban bi ki ba wa zan bi?
Da ka san kana so na ka sake ni? Ai da kana so na ba za ka sake ni in fito titi ba.
Haba Binta! Ki sa ni in ta tsalle ina binki, ina alaramma a cikin garin nan Binta. Kwanan nan ake so a yi min naɗin limamin masallacin Juma'a na nan kwanar Amadiya. Haba Binta. A ce ki je ki kai niƙa da kanki duk ga yara, kuma ba ma wannan ba, ki zo ki sha jan baki ki sha gazal da aure a kanki.
A da ba? Ni yanzu mata aure ce? Ai ni yanzu ban da auren kowa a kaina. Ba dole in fita ba?
Ni mijinki ne, har yanzu ina sa ran za ki koma, ban sake ki saki uku kuma biki idda ba. Ya kamata mutane fa mu fahimci Allah fa. Mun bar Allah, mun bar dokokin Allah. Shi yasa dole mu sha wahala, dole mu jigata, dole mu ga abubuwa sun yi, dole shinkafa ta tashi. Rayuwa a yanzu shinkafa kaɗai ta ishe mu, me isa mun bar Allah. Amfanin noma sai mun shuka sai ya mutu. Sai mun yi abubuwa na ci gaba sai ya lalace, me isa mun bar Allah. Shi yasa Allah ya ban mu da kanmu.
In wani ya gani ya ce yana so na, aure muke da kai yanzu? Da ne muka yi aure da kai, kafin ka sake ni me ban maka ba?
Ba ruwanki da addini? Ba ruwanki da addini?
Ai na nuna.
To bari in gaya miki fa yaqimu lahu sirran fa yakuna alaniyatan aula.
Ni fa kaga tafiya zan yi.
Ina?
Gidanmu.
Binta, ki taimaki rayuwata.
Haba, wani irin abu ne wannan? Sai mutane su ɗauka wani abun ne maka aika tsuguna min.
Eh, ni dai ki taimake ni.
A'a, tashi.
Eh?
Tashi mu yi magana. Amma kuma idan baka manta ba lokacin da ka sake ni irin wannan durƙusan ne maka. Kuma irin haƙurin da kake bani a yanzu ci ne maka. Me yasa baka haƙura ba lokacin?
Kaddara ce, shedan ne yayi mun rawani.
Da shedan din ya sa ka, me yasa a lokacin baka yi masa addu'a ba? Ai kai malami ne.
Ni ba malami ba ne, almajiri ne ni, almajiri ne mai neman sani ne ni. Ban san komai ba, ina neman sani har yau. Yanzu ina so mu shiga gidanku in je in samu mahaifanki in musu magana.
Sai dai ka tsaya daga waje amma ba dai ka shiga gidanmu ba. Gidanmu gidan matan aure ne. Da ne kuma kake da hurumin shiga gidanmu amma ba yanzu ba. Mu je dai ka tsaya a ƙofar gida amma maka sallama da masu gidan. Ka gaya musu.
To mu je. Mu je. Allah ka raba mu da aikin da na sani. Allah ka raba mu da aikin da na sani. Yasa ake cewa rayuwa duk abin da mutum zai idan hankali ya gushe kar ya yarda tunani ya ƙwace.
Wato abin da yasa na kira ka Jafaru kan magana ce ta tsakaninka da ita Farida. Hakika tunda aka yi abin nan, aka yi sakin nan, har ya zuwa yau ɗin nan da nake maka zance, kullum aka juya Farida da kai take kwana da kai take tashi a zuciyarta da bakinta. To, gaskiya ni na hasala da ta gaya min sakin. Amma ni yanzu ya koma a gidan ni kaɗai ne na rage ba na goyon bayan wannan al'amari.
Daga kai har Faridan kun nace wa juna, ka zo biko na kore ka, kai abin ta kai ga kana neman ka ɗauki Farida ta bi ka ba tare da izini na ba. To ni ma ɗin na haƙura na dawo. Na zauna mun yi karatun ta natsu da ita mahaifiyarta, mun samu fahimtar juna. Tun mahaifiyar tana goyon bayana, ka san tsakanin ya mace da uwa sai Allah. Sun samu fahimtar juna yanzu har an koma ita uwar ita ce suke lallaɓa na a haƙura a koma. To ni ma ɗin ta kai ga dole in haƙura.
Alhamdulillah.
Dama ni abin da ya ɓata min rai. A ce Jafar da saninka da iliminka ka riƙa dukan mace kana aibanta ta kana zaginta da saninka da iliminka, wannan shine da wannan shine ba zan ɗauka.
Shi sha'anin rayuwa da ka gan shi baba, duk mutumin da ya yi imani da Allah da ranar lahira kuma ya yi fana'i da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to sai Allah ya jarabce shi sannan ya zama mumini. To ni kaina ba a san raina wannan abu ya faru ba, ƙaddara ce, amma na jingina ta da tsautsai, kuma insha Allahu ta'ala ba za a ƙara samuna da makamancin irin wannan ba. Wani ma in na ga zai yi ko ya daki matarsa ko ya zage ta, zan tunatar da shi cewa ba abu ba ne mai kyau.
Ka dai kiyaye. Ni dama inda hankali na yake tashi da farko ita abin da yarinyar ta faɗi, to shine nake ganin abin ba zai yiwu. Ashe daga baya ma na gane kaman ɓacin rai ne, saboda farko da ta zo camun ta yi saki uku ne.
A'a, a sha ai saki ɗaya ne mata. Eh, da ajami ne na rubutun ba su fahimta ba ne ai.
To ba komai, don Allah don Annabi ka kiyaye. Kuma abin da yake yawan haɗa mace da mijinta shine rashin abin tasarrufi. Dan abin da za a motsa a gidan abin nan, duk sanda mace za ta buƙaci wani abu, kawo bani bani ɗin nan, kai kuma babu, to idan ba a kai zuciya nesa ba an dinga rigima kenan tsakanin matar da miji.
Haka ne.
To ya za a yi a kauce ma wannan? Sai ka samu wani to ta hanya baya ga wannan malinta, sai ka samu wata hanyar da wani abin zai riƙa shiga hannunka, to sannan sai ga an zauna lafiya ba mai jin kanku.
A'a, ina tun dai da rijiya ta bakin kasuwa, wadda ɗan waziri ya bani nake ta jijjiga nan ta burtsatse, to wadda ake ba da kwandala 10. To sai kuma ka san mutane, wani yana da tunanin duk abin da zai fito daga bakinsa ya faɗi alkhairi, wani kuma bayi da tunanin ya faɗi alkhairi sai sharri. To al'umma suna manta shi fa sharri ɗan aike ne, idan ka aika shi zai je idawo. Haka alkhairi ɗan aike ne, in ka aika shi zai je idawo. To aka ƙwace wannan rijiya. To tun daga wannan lokacin zan ɗan shigan musu da tsire, zan ɗan shigan musu haka da balangu, tsiran koda, kifi haka, a ɗan yi musu ɗan cefane mai kyau. To sai abubuwa sai ya rincaɓe, bana komai.
Amma ni ban yin goyi bayan wannan rijiyar ba. Ai ta masallaci ce, ai kuɗin ai na masallaci ne aka abin nan. Yanzu abin da za mu yi, ni zan baka kuɗi ₦200,000 ka jajari.
Na'am.
Eh, ₦100,000. Jajari, saboda ko babu komai in kana da ɗan wani abu a hannunka, to yawan ɓacin ran da ke shigowa tsakaninka da ita ba zai ragu.
Gaskiya ne.
Eh, a yi haƙuri don Allah a zauna lafiya.
Insha Allah.
Ka tsare mutuncin matarka.
Na gode.
Ka tsare mutuncin kanka, ka tsare mutuncin. Amin,
Allah ya tsare mutuncin mu, Allah ya tsare gaban mu da bayan mu.
Amin, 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 amin.
Madalla, na gode.
Bari in shiga ciki, shigo sai ka shigo daga zaure. Mu shiga daga ciki sai a turo ta ku yi magana.
To shikenan.
Eh.